فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شو إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna cikin maganganu akan abin da ya kasance kawar da dukkan wata illa wanda za a nasabta shi wajen sayin lawara, a kawar da duk illa, babu wani illa wanda zai shafi sayyidina Rasulullahi, ko gaba ko baya ko ta dama ko ta hagu ko ta sama ko ta ƙasa. Manzo Allah kubucece ne min kulli aibin, baya cikin kowane irin aibi. Akan riwaya mun yi maganganu a riwayoyi daban-daban. Akwai na Shuba wanda muka karanta. Yanzu muna maganan abin da ma waƙa min zikiriha fi hadisi Anasin, abin da aka ambata wanda ya auku cikin riwayan hadisin Anas. Anas bin Malik sahabin manzala ne, ya shekara 10 da manzala. Manzala ya koma ga Allah ya bar Anas bin Malik yana da shekara 20 ne a duniya. Ya rayu yana da 'ya'ya kusan 200 wanda manzala ya masa addu'a Allah ya masa albarka. Ya kasance dabinonsa so biyu yake a shekara, bayan Allah a tsarin dabino so ɗaya yake, tuta ukuluha kullu hinin bi izinin rabbiha. Amma saboda bamana da albarka manzala, manzala ya sa gonar tana a shekara ɗaya tana yin 'ya'ya so biyu ne. Ya haifi 'ya'ya kusan 200, sannan ya rayu shekara 100 ko shekara 100 ma kusan da 20 ala ikhtilafi riwayat. Anas bin Malik duk da irin wannan abun, mahaifiyarsa ta yi masa, akwai mahaifiyar Anas bin Malik, manzala yana yawan zuwa gidan, sai ya sha wato ruwa a salka. Salka kaman roba ne, kaman salka, kaman me zance, ka fata ne, amma na fata ne, da fata ake yin sa, shine salka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sha ruwan, sai mahaifiyan Anas bin Malik sai ta yanke bakin salkan, sai ta bari a hannun Anas bin Malikin. Anas bin Malikin lokacin da ya tashi zai rasu, sai ya ce in ya mutu abin ne shi da wannan bakin salkan, la'allallaha iza nazara ilaihi fayarhamu, zai yi idan Ubangiji ya gan shi ya zo lahira da roban amin da baki fatan da mazala ya sa bakinsa a ciki, ya ce da yin wannan yana ganin Allah zai masa rahama. Kamar nan Mu'awiya bin Abi Sufyan, shi ma kumban manzala aka yanke kumban manzala sallallahu alaihi wasallama ya daure ya aje, ya ce ranar da zai koma ga Allah, A binne shi da wannan ƙumban na manzo Allah, la'allallaha iza nazara ilaihi fa yarhamu. Zai yi ubangijin ya kalle shi dan ƙumban manzo Allah a ce wuce. Wannan sanin manzo Allah kenan. Wanda suka san manzo Allah, suka zauna da manzo Allah, sun san manzo Allah yana da amfani. Allah ka ba mu albarkacinsu. Shine Anas yake cewa wa zahirin hikayati ha, zahirin hikayanta falaysa fi ma yadullu ala na shahada, babu abin da yake nuni akan cewa ya gani. Wala lau haka ya zo masa ne ta babin hikaya, ma sami'a, ya ji ne ba ya gani ba. Wa gada alal Bazzari, Imam Bazzari Abubakar ya rawaito hadisahu zalika, wa qala, ya ce rawahu Sabitu anhu. Shi ma Sabitu akwai wanda ake kira Sabitu Lubunani, shi kuma almajirin Imamu Anas bin Malik ne. Almajirin Anas bin Malik ne, sahabin manzo Allah. Shi Sabitu Lubunani yana cewa irin abin da Allah ya yi wa Annabi Musa, domin manzala ya ce ya wuce Lailatul Qadr, Lailatul Isra'i, ya wuce Annabi Musa a cikin kasibul ahmari, wani tilli ne na tarin ƙasa. Ya wuce Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. To shi ma Sabitul Bunani sai ya roƙi Allah, Allah ya azarta shi da irin abin da Allah ya azarta wato Saidina Musa. Sabitul Bunani kullum ya zo yana ɗaukan karatu ne a wajen Anas bin Malik, kamar shi ne shehinsa. Shi ne shehin Sabitul Bunani. Sai kullum ya yi hannu da Anas bin Malik, sai cewa Anas bin Malik, wannan hannayen fa sun taɓa yin hannu da manzo Allah. Sai kama hannun ya yi kis ɗin hannun, ya yi kis ɗin hannun. Duk lokacin da ya zo suka gaisawa da Anas bin Malikin, sai ya girmama wannan zamantakewan da manzo Allah suka yi da Anas bin Malikin. Sai ya roƙi Allah in ya mutu, Allah shi ma ya bashi irin wannan sirrin, ya yi sallah a cikin kabarinsa. Bayan an mutu, Sabitul Bunani ya rasu, ya koma ga Allah. Mujahid ko Qatada abokanan karatunsa ne. An zo an binne shi, an binne Sabitul Bunani, an dawo sai aka tunanin, a to ai an binne shi da wani abu mai tsada, ya kamata a je a tona a tabbatar. Da aka je an tona kabarin, daga dawowa gida an koma a tona kabarin, ana tonawa aka gan shi yana tsaye yana sallah. Wannan Mujahid ko Qatada, wannan a cikin su biyu ɗaya daga cikin Mujahid ne ma zatona wanda abin yake. Saboda haka yadda aka san manzan Allah kenan, ya ku gyara ai shiga ciki yawa ko walan yutaba alaihi, ba bi shi ba. Warawa Humaid Dawil, akwai Abu Humaid Dawili, shi kuma Abu Humaid, shi kuma matarsa ce ta ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, uhibbu an usalli ma'ak, ina son yi sallah tare da kai. Sai manzo Allah ya ce mata, na'am, na sani, salatuki fi hujriki khairun min salatiki fi sahati baitiki, wa salatuki fi sahati baitiki khairun laki min Salatiki fi dariki wa salatiki fi dariki khairul laki min salatiki fi masjidi haza.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Humaid Tawili, mazala matarsa ta gaya ma manzala, ya Rasulullah, ina son yi sallah tare da kai. Sai ce eh, yin sallah a cikin ɗakinki, ƙuryar ɗakinki, ya fi miki sallah a uwar ɗaka, a falo. Yin sallanki a falo a cikin gidanki ya fi miki yin sallanki a waje, a wajen gida, a min a farfajiyar gida kenan. Yin sallanki a farfajiyar gida, manzo Allah ya ce mata, ya fi miki yin sallanki a cikin masallaci na wannan. Abin da ya sa nake fitowa da irin wayannan, saboda barin addinin nesa yasa ake yin waɗansu abubuwa ake samun bala'i. Allah ya kiyaye. Wa qala ce wazun Humaidu innahu sami'ahu min Sabitin, ya ce ina zaton Humaidu Dawili ya ji magana ne daga Sabitu. Sabitu kuma maganar hikaya ce, ba ya ji shi ne amma bakin Anas bin Malik, amma matsayin hikaya. Qala al-qadi Abu al-Fadli wa faqahu Allah wa li hadha, Allah ya mana gamdakatar, ya ce wa li hadha wallahu alam, saboda wannan maganan Allah shine masani. Lam ya kharuj ahli sahihin, masu malaman sihahi ba su fito da hadisu Sabitul Bunani ba, wala Humaidi, ko kuma hadisin Humaidi Dawil. Wasahihu, abinda yake ingantacce shine hadisin Abdulaziz bin Rufa'in, shine hadisin Abdulaziz dan Rufa'in an Anasin, daga Anas bin Malikin radiyallahu anhu, alladhi harajahu Ahlus siha, su ne malaman siha suka fito da shi. Wa zakarnahu, muka ambace shi. Walaysa fi an Anasin, babu wani magana daga Anas qaulu shay min zalika, akwai wani magana daga kan wannan min qibilin nafsi, daga ɓangaren kansa, illa min hikayati, sai dai ya kawo hikaya ba hadisi ba. An murtaddin nasarani, ya kawo hikayan akwai wani murtaddi ba nasare, walau kan sahihatun, da kuma magana ya zamo sahihi ne, lamma kana fiha qadhun, da babu wani suka a cikin wannan magana, wala tauhimun linnabi, babu kuma wani wahamu wajen mazala fi ma uhiya ilayhi, cikin abin da aka yi wahayi ga mazala. Wala jawazun, babu wani jawazi linnisyan, na daga mantuwa, wal galadi, ko galadi alaihi, wa tarif, ko kuma juya fi ma balagahu, abin da ya isa masa. Wala da'ana, ko kuma suka fi nazmil qur'ani, ayi suka akan tsarin da qur'ani ya zo. Wa annahu min indillahi, an san shi qur'ani daga Allah yake. Iz laysa fihi, babu wani abu law saha, da ya inganta, aksarun min annal katiba, marubucin, ƙala lahu, ya ce masa aliman hakima, wa katabahu, sai ya rubuta. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce kadhalika huwa, haka abin yake. Fasabaqahu lisanuhu, sai harshen sai ya riga, au qalamu, ko alƙalamin sa ya riga, li kalimatin, saboda wata kalma, au kalimataini, ko kalmomi guda biyu, mimma nuzila ala rasulin, wanda aka saukar wa manzala, qabla izharin rasulillaha, kafin bayyana manzo gare ta. Iskana ma taqaddama, domin ya kasance abin da ya gabata, mimma amlahu rasulu, yana daga cikin abin da manzala ya masa imla'i, ya dullu alaiha, wanda yake ishara a kanta.
Wa yaktabi wannan fa akan rikicin aliman hakima, aliman hakima misali kaman maganganun da aka yi, sai ce samiyan basira, wai aliman hakima ya ce samiyan basira, ko ya ce azizan hakima, ko ya ce gashi nan dai wannan kalman ne a kansa ake wannan rikicin na fahimta. Wai ƙabiwa wuƙu'ahu yana hukunta afkuwansa bi quwwati qudrati, da ƙarfin ƙuduran alkatib mai rubutun, alkatibu alkalami akan magana, wa ma'rifatu bihi da saninsa, wajaudati hissihi da kuma ƙwarruwan hissinsa, wa fidnatihi da kaifin basirarsa. Kama ya tafi ƙuzalika, kamar yadda ake ittifaƙin wannan lil'arifi ga masani, iza sami albaita, idan ya je baiti an ya sbika ila ƙafiyatin, yana faɗan baitin ƙafiyar, sai kuma shi saboda kaifin basirarsa sai faɗa. Misalin wani waƙiya da ta faru wa Imru'ul Qaisi, irin wannan yana cewa a ya ayyutu halbintani inna abakuma, kaga sadar baitin a ya ayyutu halbintani inna abakuma, shi kuma Imrul Qaisi sai ce qatilan fa khuz mimma ata min abikuma. An fahimta? Sadarin baitin ba shi ba, ma'ana yadda abin yake ku fahimta irin kaifin basira, kaifin basira ne ake magana a kansa. Kama yattafiqu zalika lil arifi idza sami al baita, idan mutum ya ji baiti an yi spika ila kafiyati, sai mutum ya riga shi da ya ji ga baitin sadarin baitin ga ajizin baitin, sai wani ya riga ya yi magana. Wai wani mutum ne a zamanin jahiliya, yaro ne Allah ya bashi basira, yana tafiya in ya je taro sai ya ci, sai ‘yan uwan suka ga yarantansa amma ga kaifin basirarsa. Zamani kuma Imro al yana raye, sai aka ci to ya za a yi su kashe shi kawai. Bayan an ci gasan an dawo, ana dawowa sai suka ba da shawara a kashe shi. Su mawaƙan sai suka haɗu sai suka kashe shi wannan mai basiran. Kafin su kashe shi sai ce to da Allah yana da 'ya'ya guda biyu, a ba shi dama ya rubuta wasiƙa zuwa ga 'ya'yan, amma ba da niyyar an kashe shi ba, kamar dai wasiya ce. Sai aka rubuta a ya ayyutu halbintani inna abakuma, ya baitin kenan. A ya ayyutu halbintani inna abakuma, a rubuce. Sai suka kashe shi, sai suka raba dukiyar da ke wajen yaron, sai suka rabe. Da suka dawo sai aka zo da labarin ya mutu, amma ba faɗi dalili ba. Shikenan sai aka ce to ai wannan baitin mubtada ne, yana neman habaru, me labarinsa? Sai aka rasa ya za a iya fito da habarin labarin. Sai aka ce to A duba yau ina ne shugaban mawaƙan duniya yake da, a ina ne zai sha giya yau, a ina zai yi yammaci na shan giya? Imrul Qaisi kenan. Sai aka ce gidan karuwa sawanci, sai aka yi sauri, sai aka je aka makala mata baitocin, wannan baitin, sadarin baitin saura ajalinsa. Yana zaune yana shan giya, sai ita karuwa sai ta ce, a ya ayyatuhal bintani inna abakuma, sai ta dake kanta, wai ta mance. Sai ta sake cewa, a ya ayyatuhal bintani inna abakuma, sai ta daki kanta. Yana ɗaga ido sai ce, katilan fa khuz mimma ata min abikuma. Sai ya ce, sai shi ya faɗa dalilin da aka gane cewa su suka kashe, kuma dukiyan ubansu ne a hannunsu. Ya ce katilan an kashe shi ne, fa khuz mimma ata, ku karɓi duk abin da aka zo da shi, min abi kuma na ubanku ne. Imrul Qaisi kenan. To irin wannan su yi baiti, kai sai ka riga isar da kafiyan, ka tsaya ka koma ka ce ga gurin. Wato mawaƙan nan wani iri ne, akwai abubuwa da Allah ya musu sosai sosai. Aw mubtada al-kalami, ko farkon magana sai a ƙarasa maka ga abin da kake nufi. Kana fara farkon magana sai ya ce maka kaza kake nufi, kuma kaza din ne. Alhassani ila ma yatimmu bihi, wajen kyautatawa kafin a cika da shi. Wala yattafiqu zalika fi jumlatil kalam. Ku yi masa jagora, kama ku kama shi, shigar da shi. Yawa, duk wanda ya kama shi ya yi taku 40 ya ci bulus, aljanna ya samu. Kuna ta kakaucewa. Duk wanda ya kama kahu ya yi taku 40 da shi, aljanna aka ba shi. Taku 40 aljanna ne. Ga arha bulus, amma ba ku san shi ba. Yana da amfani matuƙa. Allah ke yi. Kama la tafi zalika fi ayatin, kama yadda ba a ittifaqi cikin wannan aya ko wata sura ba. Wa kadhalika qawlu alayhi salam, haka nan faɗin manzo Allah in saha, in ya inganta, kullun sawabun, duk yayi daidai. Faqad yakunu haza, yana yiwa cikin wannan, fi ma kana fi min maqatil ayi, na daga cikin maqadiul ayi wa jahani, yana da fuskoki guda biyu, wa qira'atani unzilata, da qira'o'i guda biyu wanda aka saukar jami'an baki ɗaya ala nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah. Fa umliya idahuma idaha, aka yi imla'in ɗaya daga ciki. Wata wasal katibu, sai kuma shi alkatibin mai rubutun ya sadar bifidnati, da ƙwaƙwalwansa, wa marifati, da saninsa, bi muktabal kalami, da mafi hukuncin zance, ilal ukhra, zuwa ga na ƙarshe. Fa zakara halin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai an bace ta ga manzala, kama qaddamnahu, kama yanda muka gabatar. Fasawwaba halahun nabiyyu, sai manzala yadda ta ya ce abin da ka faɗa haka Allah yake nufi. Summa hukimallahu, sai Allah ya hukunci, min zalika, daga cikin wannan ma a hakama, abin da ya hukunta, wa nasaha, ya soke, ma nasaha, abin da ya soke, kama kar wuji da zalika, kamar yadda aka samu wannan fi babin maqadil ayi, cikin maqadil ayoyi, misal qauli ta'ala, kamar faɗin Allah, in tu'azibhum, in kai musu azaba, fa innahum ibaduka, bayinka ne su. Wa in taghfir lahum, idan kuma Allah ka musu gafara, fa innaka antal azizul Hakim, Suna ce masa maqadiul ayati. Maqadiul ayati yanda abu yake zuwa kenan. In tu'azibahum, idan Allah kai ma mutanen da kai ma azaba, fa innahu ibaduka, to bayinka ne. Wa in taghfir lahum, idan kuma Ubangiji ka ga dama ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, kai ne mabuwayi alhakim gwani. Ana kiransa maqadiul ayati saboda sigan yanda aka ɗauko magana. In tu'azibahum fa hum ibadika wa in taghfir lahum, ka gani, fa in wa in taghfir lahum, to daga wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, shine maqadiul ayat. Maqadiul ayat. Wa hazi qiratul jamhur, wannan shine qira'an jamhur. Wa qad qara ba'dhum, wasu sun karanta, wa hum jama'atun, suna daga ciki wasu jama'a ne daban, lam yurid fil matbu'a, amma ba fa innaka antal ghafurur rahim. Ka gani, an gane? In tu'azibhum fahum ibaduka wa in taghfir lahum, sai ce fa innaka antal ghafurur rahim. Akwai wanda suka karanta shi da wannan, kaga fa innaka antal azizul Hakim. Akwai wanda kuma suka karanta shi da wannan. Shi ake cewa shuzuz a kira'a, domin kira'o'in dukka ba wani shazi, duk ya zo, amma kamar Zadul Masiri fi ilimin tafsiri, Zadul Masiri fi ilimin tafsiri 08 ne nake ji, amma jikan sai na Abubakar Siddiq shi ya rubuta shi, ya rubuta shi da kira'o'i guda kusan bakwai ne. Idan in ka ji an ce kaza, to an fassaranta shi da kaza ne, in kuma kaza ne, to muna nufin kaza ne. Misali kamar laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, rasulu ya zo muku min anfusikum, daga wanda ya fi ku, zaɓaɓɓe daga cikinku. Kaga laqad ja'akum rasulun min anfusikum da bambanci, min anfusikum, min anfasakum da Fathul fa'i, zaɓaɓɓen ku, min anfusikum a cikin ku. Wannan to a cikin wannan kaman walaysa min al-musafi fa innaka antal ghafurur rahim, ba haka yake cikin musafi ba. Fa innaka antal azizul Hakim shi yake ciki, amma wannan din kuma wasu haka suka karanta shi, kuma yana cikin littafin. Wa kadhalika kalimatun ja'at ala wajhaini, haka nan kalmomin da suka zo a fuskoki guda biyu, fi gairi maqatin, ba a yanke su ba, qarabi ma ma'an jamhurun, dukkan su jamhur malamai sun karanta. Akwai wani qur'ani wanda aka yi shi a Najeriya wanda ba daidai ba, an yi shi ta wajen Borno nan ne, ina da shi a hannuna, Farfesa Ibrahim Makari ya bani wannan ƙur'anin. Kusan an nemi a haɗa ƙira'an duniya a cikinsa ne, ina jin shi ne na farko a duniya ƙira'a, don akwai bambance-bambancen ƙira'a. Abul Asi, abin Najawat, ga sunan dai ƙira'o'in su kuma saboda Najeriya mun gode.
Alhamdulillah.
Duk duniya zan sake faɗa. Duk duniya ba gurin da Allah ya ba su makaranta kamar Najeriya. Duk duniya. Kuma a duniyan arewa babu. Ina jin Indonesia ita take bi na biyu. Amma a rubuta, a karanta, a rubuta babu kamar Najeriya.
Mutum ya ba haddan ƙur'anin ba, a'a, a rubuta bayan ka haddace. Najeriya ita ce ta farko bayan haddan alƙur'anin. Wata rana muna umra, sai muna ana rikici. Kasan mutanenmu ajiye alƙur'ani a ƙasa su ba walaƙanci ba ne. Shi kuma a wajen Balarabe in ka ajiye alƙur'ani a ƙasa walaƙanci. Mu kuma ba ajiye shi a ƙasa ba walaƙanci ba ne mu a wajenmu. Za mu ajiye shi a ƙasa. Eh, a gunda muke karatu. To wannan ne rikici ya shiga tsakani. Muna zaune shekaran da Sani Yahaya ya kai mutane aka kashe nan. A wannan lokacin a ranar ma shikenan sai wani yake cewa ba mu san darajar alƙur'ani ba. To wannan abun sai soke ni. Akwai wani ashe almajirin Sharif Ibrahim Sale, shi ma fasihi ne a larabci. Sai muka fara maganganu da shi wannan balarabin, na mayar masa da martani akan na faɗa masa bambancin yanayin kowane abu yana tafiya ne ala kaza. To sai wancan ya ɗauka ya yi zafi da yawa. To a lokacin ke cewa shukran, ya sa hartum yake magana duk duniya ba gurin da ya kai mahaddan alƙur'ani. Ah, to da na ji dan da na ji larabcinsa sai na san malami ne gogagge. Ya yi magana muna ta wajen Miza Burhama, sai muka fara maganganu da shi. So, wannan magana sai dawo sai gane ashe wanda suke gurin almajirai ne, sun san abu da suke.
Na'am, Lala. Ƙara lafiya.
Sai kowa ya zauna, sai gaba ɗaya kuma sai gurin muka haɗe, sai yake tambayan mu daga ina muke. Wancan ce kar a faɗa masa, ce ai kowa ya gama ya san yan Najeriya ne, ai mun san kaza kaza kaza. Ya to suna neman a dinga mu'amala da hira wani lokaci ba abin da ya kawo mu kenan. To a nan ne sai na ga ashe Allah ya mana wani irin kyauta. In ƙur'ani ya ɓuya za a cikin yaran yaro da ya zai dawo da shi, ba masu haddan ka ba, a rubuce kuma mutum ya sha baki, ba isa a kama shi da ɗigon ba wanda bai sa ba, insha Allah. To wannan mu Allah ya ma haka, Allah ya mana haka. Saboda haka muna godiya dan abin da Shehu Ibrahim ya roƙa kenan a wajen Allah. Wani abin da Shehu Ibrahim ya roƙa kenan, ya ce karamarsa shi yana son hibz kitabikal karimi, Allah ya sanya, Allah ya sahale haddan alƙur'ani a zamaninsa. Allah ya sahale haddan alƙur'ani a zamaninsa. Ko da ba waliyi ba ne mun gani, mun gani. Ko da ba waliyi ba ne mun gani a yanzu. Wannan karaman da ya roƙa kenan a wajen Allah, kuma abin da ya kuma zai sai zamo duk duniya ba wanda ya taɓa samun wanda ya haddace alƙur'ani kamar yayansa. Yayansa ne su 47 ko 45 mahaddata alƙur'ani, 'ya'yan mutum ɗaya. In kana da 'ya'yan sun wuce haka, baka samu mahaddata kama haka ba. To shine farko. Sannan sai ga almajiransa kuma ya biyo baya da 'ya'yansa da jikokinsa sun zama su wajen 600 da wani abu sun haddace alƙur'ani. Kaga shi kansu Shehu Ɗahiru abu da yake cewa da sai mun je gabas, to yanzu kuma a gida. Da mu sai mun je makarantar gardawa, yanzu a cikin gidanmu nan akwai mahaddatan alƙur'ani. A cikin gidan nan akwai mahaddatan alƙur'ani wanda da sai an je gabas. Mu kuma da sai mun je makaranta irin na To yanzu a cikin gidan muke hadda, 'ya'yan mata ma sun haddace Alƙur'ani. Alhamdulillah. Ashe ko baka yadda waliyi ba ne, an yi maka aikin da baka sani ba. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya ƙara mana imani. Wa kadhalika kalimatun ja'at ala wajhaini fi ghairi maqadin qara'a bihima man jamhurun wasabatata fi musafin, duk sun tabbata a mushaf. Kaman wanzur ila izamin kaifa nunshiruha, ba nunshizuha ba. Wanzur ila izamin kaifa nunshiruha. Sannan kuma ya zo wanzur ila izamin kaifa nunshizuha, ya zo birrai, ya zo bizai, kuma duka kira ɗaya. Kaga idan wani ya yi karatun sai ka ce an ci gyaransa, kai ne ƙaramin masani. Duk ya zo an yadda da wannan. Kaman waye ƙabil haƙƙa da waye ƙusul haƙƙa a suratul anami. Waye ƙabil haƙƙa da kuma waye ƙusul haƙƙa, kaga ya ƙadi alhaƙa yana hukunci da gaskiya, waye ƙusul haƙƙa yana faɗan gaskiya, kuma duk ya zo kuma a kira ɗaya. Wa kula haza la yujibu raiban, duk ba wani kokonto wanda zai sa in ka faɗa haka a ce an yi kuskure. Wala yunsabu lin nabi galadan, ba a nasautawa manzo Allah ce yayi galadi, wala wahaman ko dimuwa ta samu manzo Allah ya ce ya qadi da ya qussu. An gane? To, wa kila an ce inna haza yutamalu an yakuna fi ma yuktabu anin nabi, yana yiwa an yakuna fi ma yaktubu anin nabi, wajen rubutun ne daga wajen manzan Allah ba daga wajen manzan Allah ba. Alkatibu ila nas ghairul qur'ani, mai rubuta wa mutane ba qur'anin ba. Jama'a ku fahimci wani abu, qur'ani ba wanda ya san shi duk duniya sai annabi Muhammad. Duk duniya ba wanda ya san qur'ani sai manzo Allah. Shi yasa salatul fati tafi karanta alqur'ani so 6,000 ko so 106,000 ko so nawa ko so miliyan. Karatun ƙur'anin ka irin karatun ƙur'ani na ne? Abinda ka sani na alƙur'ani shi na sani? To abinda yake zuwa wannan yana zuwa ne min babul hikayat, kaji shi ne. Amma sanin alƙur'anin yana zuwa ne maratib maratib ne. Karatun ƙur'anin ka ba shine daidai da ƙur'anin ba, ba shine ƙur'anin ba. Karatunka daban, ƙur'anin kuma daban. Domin abin da kake gani kake faɗa, shin kana sauƙa da shi daidai a mizaninsa? To daban-daban ne. Shi yasa malamai suke magana ba ƙur'ani ne salatul fatiha fi ƙur'ani sau 6,000 ba, a'a. Karatunka da karatun alƙur'ani ba duk abin da za ka yi da bambanci. Shi karatun alƙur'ani daban, karanta alƙur'ani daban, karatun alƙur'ani mai karatu daban, karanta alƙur'ani kuma daban. Yana da maratib daban-daban. Sai ka in mutum ya duba cikin Jawahirul Ma'ani zai ga yadda Shehu Tijjani ya bambance kowanne ga kujeransa.
To saboda haka in ka zo ka yi masa hawan ƙawara, kana zaton ka gane abin da ake nufi, ba abin da ake nufi kake magana kai ba. Abin da ake magana a kai ya sha bamban. Karatunka daban, karatun alƙur'ani daban, karatunka na alƙur'ani kuma daban, daban-daban ne. Allah ya taimake mu. Faisifullah wa yasmi fi zalika kaifa sha'u, yana siffanta Allah, yana ambaton Allah kuma yadda ya so. To wannan shine, idan mutum yana son ya san Allah, akwai babobi da ake buɗawa na neman sanin Allah. Yana daga cikin tsoron Allah shine babul azimi, ittaqullaha wa yu'allimukum Allah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku Allah. To shi sanin Allah yana buɗe wannan makarantan, shine makarantar da ba wata makaranta da kai, shine ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Shine manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilman min ghairi la yadlib. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, da abin da ya sani, to Allah zai gadar masa da ilimin da bai nema ba, ba sai ka nema ba. Wannan zai kuma wa maka ma lan takun ta'lamu ne. Yana daga cikin wakana fadlullahi alayka azima. Yana daga ciki sa'ad biyu ka ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan. Yace ilimin da ake min ladunhu ne, yana zuwa ne min ladunhu. Shi yasa annabawa bakwai ne wanda Allah ya yi mu'amala da su, amma ba mala'ika ne yake ka musu wahayi ba a ilimi. Kaman Annabi Adamu, an sanar da shi ilimin da ba mala'ika ba ne ya ka masa. Kaman Annabi Sulaimanu, wallimnahu mantiqa tsayir, ullimnahu, ba Jibrilu ne kawo masa ba. Kaman Annabi Dauda, wallamnahu sun'atu labusin. Kaman Annabi Yusufu, tawil ahadisi na ruya. Kaman Annabi Muhammadu, wa allamaka ma lam takun ta'lamu. Wannan sab'atu nafari a Qur'ani gabaki ɗaya mutane bakwai ne wanda Allah ya sanar da su ba tare da Jibrilu ba ne ya zo sanar da su. Biyar mutane shida annaba, ɗaya ba annabi ba. Wannan ne ba annabin ba shine Hadiru. To daga nan ne a dalilin ƙofar da ta buɗu kenan. Ashe tun da aka sanar wa wanda ba annabi ba, har gobe har ƙarshen tashin kiyama za a iya sanarwa. Allah ya sanar da mu, Allah ba mu ilimi mai albarka. Lokacin zikiri yayi ko? Allah ya ba mu sa. Hasbin ma'amin wa hasbil waƙi hasbi. وإن تسرت أنني مغلوب ولي في أبي لمصوب. أرى العبيد كيف تحر المريض وكيف تنزل ماذا يريد لتنتقي من العدو إنا أو سوينا ويعد دينا. أبو نكالا ومدرنا عليه مدرسو يوم والديه وتسرم الأسور ميري.
إن بني ردات سمنا سارا نصرا قريبا في كل نداء والعبد هذا مكفي.
وكيل يا وكيل يا وكيل.
أجز بين الدار الضعيفة لم يقع شيء ولا قبي لا علم لا مال ولا جاه ولا حول ولا قوة إلا عبد ولا.
وكيل يا وكيل يا وكيل أنت الذي تسمع ما أقول.
كل الذي طلبت منك أجل. يا ربي بالماء لتمواسره وهم الذي قارب ونصرا. وآله وصحبه الأبرار. اللهم صل على سبقنا سر لك بلاك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار الذي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين.